Shi wannan kuma yana tambaya akan karanta ita Fatiha, karatunta gaba ɗaya bayan liman, shi kuma ya matsayinsa shi ma, ko da kan bayani.
Karanta Fatiha a bayan liman, in ji Imam Malik, in dai sallah ta ɓoye ne kana karanta basmala a bayan liman. In sallah ta bayyane ne, to karatun liman ta ishe ka, ta wadatar da kai. To amma idan mun koma ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, za mu iske ya kamata mutum ya karanta Fatiha, domin a cikin hadisin nan na Abu Sa'id, me yake cewa annabi? Yana ce: miftahu salati at-tahur wa tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim, wa la salata liman lam yaqra bi fatihati al-kitabi fi faridatin aw fi ghayriha. Saboda haka ya kamata musulmi ya karanta Fatiha. Akwai Maula Bani Zuhra. Maula Bani Zuhra ɗaya daga cikin wato tabi'ai ya tambayi Sayyidina Abu Hurairah da ya ce kullu salatin, don ya ce manzo Allah ya ce kullu salatin lam yuqra fiha bi fatihatil kitabi fa hiya khidaj, fa hiya khidaj, fa hiya khidaj ghairu tamam. Khidaj shine bari, wato sallah wadda ba a karanta Fatiha a cikin ta ba, to bari bari ce, bari ne, bari ne, har sau uku manzo Allah yana faɗin haka. To shine shi Maula Bani Zuhra ya ce Abu Hurairata: ya Aba Hurairata, ahyanan akunu wara al-imam, fa kayfa af'al? Qala lahu: iqra biha fi nafsika ya Farisi, fa inni sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam yaqul: إن الله عز وجل قال: إني قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، فنصفها لي ونصفها لعبدي. يقول العبد: الحمد لله رب العالمين. يقول الله: حمدني عبدي. يقول العبد: الرحمن الرحيم. يقول الله: أثنى علي عبدي. يقول العبد: ملك يوم الدين. يقول الله: مجدني عبدي. يقول العبد: إياك نعبد وإياك نستعين. يقول الله عز وجل: هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. يقول العبد: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يقول الله عز وجل: هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. Saboda haka yake masa ka karanta Fatiha ko da kana bayan liman, kada ka yarda ka barta a cikin kowane irin sallah. Saboda haka wato in ka duba hadisai kamar hadisin Ubada ibn Samit, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, في بفاتحة الكتاب. يا حديث سيدنا علي كما يجي: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل صلاة لم يقرأ فيها بفاتحة الكتاب فهي خداج. A wata riwaya kuma Abu Hurairah ya ce: أمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أنادي في شوارع المدينة ألا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Saboda wa'annan hadisai tarin su, malamai ko da Malikiya wato suna bin Imam Malik, suna karanta Fatiha a bayan liman don su samu wato su fita daga wannan magana. Domin a mazhabar Imam Malik akwai in kana yin abu saboda bin sunna an baka izini ko da ya saba ma mazhaba. Kuma in kana yin abun saboda khuruj min khilafil a'imma, don ka fita daga sabanin malamai, kana iya aikata wato abin da zai fitar da kai daga sabanin malamai, kana yin sa. Saboda haka karanta Fatiha a bayan liman, inda ya kulla wannan niyya na bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to babu komai a kanka. In kuma ka yi aiki da abin da shi Imam Malik ya faɗa, ba zan ce maka sallan ka ta ɓaci ba.
Na'am.